أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi, 7 ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1442. Sa'annan muna 22 ko? Haka ne? 22 ga watan Nuwamba ya 2020. Idan ba manta ba, muna cikin tafsirin suratul Fatir ko? Inda muka tsaya cikin aljanna. Haka ne? To, yanzu za mu fita daga aljanna ne koya? Eh?
Za a ba da labarin Za a ba da labarin 'yan wuta ne.
Za mu? To, za a ba da labarin 'yan wuta ne. Kun ji? Ba za mu fita aljanna ba, Allah zuwa yadda. Aljanna ka shiga ba a fita. Amma yanzu za mu ba da labarin 'yan wuta ne. An gane karatun? Allah sa mu dace. Mun tsaka aya ta 35 ne ko? Za a tashi aya ta 36. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها. كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
Bayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin 'yan aljanna da irin lagwadan da suke ciki, Allah ya sa da mu ciki. To yanzu dama zai ba mu kuma labarin su kuma 'yan wuta. Dama fariqun fil janna ne wa fariqun fis sa'ir. Wasu na aljanna, wasu na a wuta. Allah kare mu da kariyarsa. Yace wallazina kafaru, su kuma da suka kafirta, lahum naru jahannam, suke da wutar jahannama, tasu ce. La yuqda alaihim fayamutu, ba za a hukunci a kansu ba su mutu. Wala yukhaffafu anhum min azabiha, ba za a kuma sauƙaƙa musu azabar wutar ba. Allah ya ce kadhalika najzi kulla kafur, haka muke sakayya ga dukkan kafiri. Kaga Allah ya ce wallazina kafaru, wanda suka kafirta, ma'ana suka yi butulci. Kafirci na nufin butulci ne. Allah ya halicce su domin su bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sai suka bijire, suka butulce masa, suka karyata manzanni, bal ma basu ma yadda in sun mutu Allah zai tada su ba. To sai Allah ce waɗannan lahum naru jahannam, suke da wutar jahannama, tasu ce. Ta bakin malam Bahaushe, halak malak. Haka da wai mai larabci ne halak malak, malam larabci ne? To, Hausa ce?
Hausa ce.
To kaji mala ya ce Hausa ce. Allah ce lahum, wuta tasu ce. Dan menene? Dama yayi wutan ne domin su. Wattaqun nar allati uiddat Ku ji tsoron wuta wadda an tanade ta ne domin kafirai.
Kafir.
Idan ka ga musulmi a wuta, karambani ya kai shi, amma ba a kasa da shi ba, kawai zai kwasa. An yi wuta ne domin kafiri. Abinda zai kai musulmi wuta, kunnen kashi. An fashe karatu da gayyar na gayyaro da saukar ɗora. Ya ke saukar ɗora na kai da kai ya ke saukar ɗora. An nasa ɗora ko san ɗora ba? To ya ke saukowa daga kan ɗora na Allah ya sala. Saboda haka kai musulmi, duk yadda za ka yi kada ka shiga wuta, bawan Allah, don wutan nan bala'i ce. An fashe wannan karatu? Hadisi ya tabbata sahih Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna narakum hadhihi juz'an min 70 ajza'a min nar jahannam. Wannan wutar taku ta duniya wadda ke kona mutum ta canza mai halitta ɗin nan ko ka kasa gane shi, manzo Allah ya ce kashi ɗaya ce bala'in ta, kashi ɗaya ne bisa kashi 70 na wutar jahannama. Allah kare mu da karinsa. To shi Allah ya ce wallazina kafaru lahum menene? Naru jahannam. Wutar jahannama ta su ce. Sai Allah ya ce la yuqda alaihim fayamutu, ba za a masu hukunci ba su mutu balle su huta. Domin idan wahala ta kai wahala a nan duniya, Allah kare mu da karinsa, sai mutum ya mutu, ta rage ai wahala ta kare kenan ko ba ta kare ba? Sai ga ce Allah sa mutuwa menene? Hutu ce. To a ƴan wuta ba za a masu hukunci ba balle su mutu balle su huta, ba magana mutuwa. An gane? To da ma mutuwa ce kadai babu, ai da sauƙi. Suratul A'la ya ce thumma la yamutu fiha, ba a mutuwa a cikin wuta kuma ba a rayuwa. Ba a mutuwa a wuta kuma ba a rayuwa. Ku gane, da mutuwa da rayuwa halittu guda biyu da cikin halittun Allah. Mutuwa aka fara halitta kafin aka halicci rayuwa. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mutuwa aka fara halitta. Kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum. Mutuwa aka fara halitta kafin halicci rayuwa. To da mutuwa da rayuwa duk a duniya ake amfani, ake samun su. To da an je lahira, lahira babu mutuwa sai dai rayuwa. Shi sa hadisi ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ce a kamo mutuwa. Ita mutuwa da kanta Allah zai ce a kawo ta. Bayan aljanna sun shiga aljanna, ɗan wuta sun shiga wuta, sai Allah ya ce a kamo mutuwa. Ka gane ba mala'ikan mutuwa ba, mala'ikan mutuwa daban, mutuwa daban. Manzo Allah ce sai a zo da mutuwar a cikin siffar rago, ko sashen rago. Sai a zo da ainihin ragon tsakanin gidan wuta da gidan aljanna. Sai Allah ce a yanka ragon nan. Yanzu rago aka yanka ko mutuwa aka yanka? Sai Allah ce to ya ahlal janna khuludan fala maut wa ya ahlan nar khuludan fala maut. Ya yan aljanna kun dai ga mutuwa ta mutu, to ku dawo ba mutuwa cikin aljanna. Yan wuta kun dai ga mutuwa ta mutu, ku dawo babu mutuwa a cikin wuta. To shi sai ce la khuda alaihi fa yamutu. Ba za a masa hukunci ba a ce su mutu balle ma su dan samu hutawa. Ba wannan ba ma, wala yukhaffafu anhum min azabiha, ba za a sassauta masa azabar ba su dan huta kadan ko a dan sha iska. Bal ma abin da ke faruwa, kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Ji suratul Nisa'i. Duk lokacin da fatar ta ƙone ta sale, kuma sai a mai da wata fatar dan a nana masa azaba. Kai ba ma wannan ba, kullama khabat zidnahum sa'ira, yaji suratul Subhana. Duk lokacin da kamar wutar za ta lafa sai mu kara mata zafi. So ita wuta azabar jiya bata kai ta yau ba, ta yau bata kai goyo ba, ta goyo ba.
Allah kare mu da kariyarsa. Shi yasa wata ran Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mai bara ya zo bara, sai ta ba da dabino ɗaya ta ce a ba mai bara. Almajirinta Masruq ta shahaba akar makin lahu, kamar mata annabi su kutum a ce ta ba da sadakar dabino ƙwara guda, yana ganin mai gina Ya kaɗan.
Ya yi kaɗan.
Aisha sai ta dariya ta ce ta yi na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku kare kanku daga wuta ko da ta hanyar ba da rabin dabino ne, ko da rabi a ba da a kadda ya shiga wutar, to balle mun na ba da guda ɗaya, ina laifi? Kun gane karatun? A cikin babban abin da ke kare mutum daga wuta shine me? Badawa. Kar ka ce masarka kadai, badawa kawai. A sadaka ce, kyauta ce, wane ne, badawa. Don da ya ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati menene wal ard wa idal menene, sai ce me? Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Abin da fara kawowa aljanna za a same ta ne, su a same ta alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, wanda suke ciyarwa lokacin da suke cikin wadata da kuma lokacin da suke cikin kunci. A ce haka na cikin kuncin ma ba a ɗauke ma cewa ba. Shi sa ce liyunfiq zu sa'atin wa man qadira alayhi rizquhu falyumsik. Falyumsik. A ina wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Allah ce mai wadata ya ba da da yawa, wanda muka takaita mai ma muka kulle arzikin gare shi, shi ma mu yadda ba, falyunfiq mimma ataahu Allah, ya ba da shi abin da Allah ya bashi. Kuna fahimta karatun nan? Kuma babu lokacin da ciyarwa da taimaka da ba da ake da lada kamar irin wannan lokacin da ake ciki a Najeriya. Wani lokaci ake ciki a Najeriya? Tsananin yunwa da talauci da tsadan komai. To a yanzu ne aljanna ke da arha ruwa-ruwa. Falak sahamal Aqaba wa ma adraka fakku raqaba. Saka fi yawmin dhi masgaba, fi yawmin dhi masgaba. Ciyarwa lokacin da ake cikin yunwa da tsadar rayuwa da wahala, ka daure, kai ma bai ishe ka ba, amma dai daure ka ba da. Don arrahimuna yarhamuhumur Rahman, yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Duk wanda ke son kada ya shiga wuta amma yake da ƙwauro, wallahi yana yaudaran kansa ne sai ya je wuta. Don lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah bai ɓoye mana ba. Saraka wannan wutar bala'i ce jama'a, kada ka shige ta. Duk yadda za ka yi kada ka shige ta. Shine Allah ce la quda alai menene fa yamutu wa la khafu anhum min azabiha. Idan bala'i ya kai bala'i cikin wuta, Allah kada da kariyarsa. Qur'ani ya ba mu labari har ƴan wuta za su dinga neman Allah ya kashe su. Wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum dame laqad ji'nakum bil haqqi walakinna aktharakum lil haqqi karihun am abramu inna am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bale hum yaktubun.
Amran fa inna
Allah ce za su dinga kira suna cewa suratul Zukhruf kenan, ya kai Malik, sunan mala'ika mai gadin gidan wuta kenan, ya Malik roƙa mana Allah ya kashe mu, mu ma huta. Ya ce ina innakum makithun, ai kun zo kenan ba mutuwa nan wani ai an zo muku da gaskiya a duniya amma kuna yin gaskiyar. Allah karɓar karinsa. Shine Allah ce kadhalika yujza kullu kafur, kadhalika yujza kullu kafur. Kira Imam Abu Amr kenan, an gane haka ake sakawa duk mai kafircewa Allah. Kadhalika najzi kullu kafur, haka muke saka duk mai kafircewa Allah. Sai Allah ce wahum yastarihuna fiha, za su dinga ihu a cikin wutar suna kururuwa. Rabbana, suna cewa ya Allah ma da cinmu, akhrijna, ka fitar da mu, na'amal salihan, za mu aiki na ƙwarai, Gairar ladhi kunna na'amal, ba irin wanda muke yi a da ba. Awalam nu'ammirkum ma tadhakkaru fihi man tadhakkar, shin ba mun rayar da ku ba a irin rayuwar da wanda ya wa'azanta a cikin ta, ku kuma ku yi sakaci? An fahimci na karatu?
Na'am.
Waja'akum nadhir, kuma mai gargaɗi zo muku. Fadhuqu, to ku dandane azaba. Fama lizalimina min nasir, azzalimai dai ba su da mai taimako a gare su. Allah ya kare mu da kariyarsa. Da aka ba mu labarin aljanna ga su cikin kayan kawa ko da jin daɗi da ni'imomi kala kala. To sauran kuma wahum yastarihuna fiha, suna cikin kururuwa ne a cikin wuta. Ashira kururuwa, ashiya kururuwa. Kun gane karatun? Ashiya kururuwa, ashira kururuwa. Wancan da yawon, wannan da rawun. Amma bambancin su shine ita wannan mai rawunin to kururuwa ne tare da neman gudunmuwa, tare da neman agaji. Kusan mutum na iya daga murya sama alhali ba gudunmuwa ke nema ba, talla yake, ko ba kana ba ne ba? To wannan asiya ne ba sara ba ne ba. Ko kuma yadda ake a daɗin nan sai a daga murya ce sarki ya gaishe ku, ko kaga wannan siyaha ne ba menene ba sara ba ne ba. In ka ji sara to daga murya ne tare da neman menene agaji, an shiga cikin bala'i. Shine wahum yastarihuna fiha, za su dinga kururuwa suna neman taimako a cikin wuta. Har za su dinga cewa rabbana, ya Allah malicin mu, akhrijna, fitar da mu daga wutan nan, na'amal salihan, za mu yi aiki mai kyau. Oh, da can ba me suka yi? Kaga fa'tarafu bi dhunubihim, ko yanzu sun tabbata cewa su dai a duniya kam ba su yi mai kyau ba, tunda suna ce a fitar da su, in sun koma za su yi mai kyau. Har suka ce gairar ladhi kunna na'amal, ba irin abin da muke yi a da ba. Dan me yasa suke da haka yanzu? Ai ta suke rabbana menene absamna sami'na farjina menene, ya Allah mun ji mun gani, fitar da mu zama aiki mai kyau. Kuma da za a fitar da su ɗin ƙarya suke ba su aiki mai kyau ba. Lanami ta faɗi yayi walau ruddu lima nuhu wa innahum lakadibun, da za a maida su duniya sai sun ƙara koma iskancin su, inji Allah. Ƙarya suke. Ka tabbatar da ɗan mutum malam, wato ɗan mutum da sai Allah ne ya halicce shi. Wai ka ji ya je wuta fa, ya ga wutar, amma da za a maido shi a duniya bid'a kuma zai koma yi, ba zai daina ba, in ji Allah. To balle ma yanzu da bai je ya ga wutar ba, ya ga kangarewa. Wani in ka tashi kai karatu cewa jama'a gurin cin haram, manzo Allah ce duk wanda ya ci loma da ta haram ko zai kwana 40 yana sallah ba ka ba sallar sa. Allah ya malaman nan su ba duk ya ce ta dame su wai da an cika da shi haram. To da aka ce kar ka ci haram, shi malamin cewa ai ka kawo mai haram nan don kanka ne, kada ka ci wuta. Kullu lahamin labata bi sut ne fannaru aw labi, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk naman da ya ginu, duk naman gangan jikin mutum da ya ginu da haram, manzo Allah ce wuta ce za ta mamaye shi gobe kiyama. To wani ko gaba ɗaya ɗinsa yanzu musulmi ne fa, mat'amuhu mashrabuhu malbasuhu wa zai bi haram fa annasu jabu lahu.
haram, haram, haram,
Musulmi da yawa yanzu haram suke ci, kuma ya sani. Na sai so Allah da shi kiyaye, a san yadda za a yi. Za ka ci malam, lahira ba ofishin yan sanda ba ne ba. Ka riƙe wannan da kyau. Ofishin yan sanda ne aka je sai a san yadda za a yi, ko yawa. Lahira in ka je a karkace to ba fa dawowa, babu gyara. Gara ka gyara tun yanzu, ka tsaya ka ci halal ɗinka. Za ka yi haƙuri ka rayu da talauci, amma za ka yi haƙuri da wutar jahannama ne? Allah kare mu da kariyarsa. Sai Allah ya ce to idan suka ce Allah ya fidda su za su aiki mai kyau, sai Allah ya ce awalam nu'ammirkum ma tadhakkaru fi man tadhakkar, shin ba mun rayar da ku a duniya ba irin rayuwa, irin ƙasa, irin yanayi, irin lokacin da wa'ansu su ma nan suka rayu din kuma suka wazantu?
Eh jama'a, yanzu yadda ake cin kwakwa a ƙasar, ana cin kwakwa ko ba cin kwakwa? Har goruba ana cin ƙasar nan yanzu, ba ma kwakwa ba.
To amma duk da haka wannan cin kwakwa da cin goruban ya sa wasu ci haram?
Na sun tsaya kan halal ko suna bauta wa Allah sau da kafa, ko ba kan mai ba, don suna fasa samu aljanna.
To a irin wannan halin ne wani shi kuma sai ya rayu ya ce a ba zai yi ba, shi sai ya ci haram.
To shine sai Allah ce mai awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar. Yo ba a wannan ƙasar bace ba wa suka rayu suka wa'azantu suka bi ni kai akai, ba a wannan zamanin ba ne ba wa suka rayu suka bi ni kai akai. Irin wannan shekaran naka ai irin sa ne wasu su ma suka yi kuma suka bi ni. Shine nu'ammirkum ma tadhakkaru fihi man tadhakkar. Malaman tafsiri a nan wurin suna cewa ita rayuwa ka samu tsawon rayuwa ma jali ne gare ka. Allah baka tsawon rayuwa jali ne gare ka, amma da ka'ida. Manzo Allah ce mafi alkhairu mumini man tala umruhu wa hasuna amaluhu, wanda ya samu tsawon rai kuma ya kyautata ayyuka. Yanzu misali da Malam Isa zai kai dan shekara 50 ya mutu, Allah ya kiyaye. Ko da zai kai dan shekara 50 ya mutu, an gane, kuma ya cika da kyau da imani. Ne kuma a ce misali zan da shekara 120 misali ne ai, kuma in mutun cika da imani da cikin lafiya, to na fi Malam Isa morewa. Domin bayan tafiya shi ai shi 50 yayi, ni da 120 an ka samu ƙarin nawa? Kaga an samu ƙarin ayyuka da dama. Shi sa sai ce ita rayuwa ta yi tsawo in dai kan kyakkyawan aiki ne jali ne ga mutum. Sai suka ce amma baka lura daga ran da kai dan shekara 18 to Allah ya riga ya gama yanke ma uzuri, maganan wa'in wa'in kuma ta taso ba, ma'ana da ka balaga to ka gama yawo. Eh, ko ka bi Allah ka kwashe lafiya, ko ka bi Allah jiki magayi. Ko da kana dan shekara 19 ka mutu, a za ka ce a Allah ku jira ku gani abin da ya faru, ina matashi na ne wallahi, kuruciya ce wallahi, za ka bugu don kada ka balaga. To balle a ce ka kai shekara 30 ko 40. Imam Malik rahimahullah ta'ala cewa ya ne yadda na samu mutane a garinmu Madina, idan mutum ya taso yana matashi zai kama neman kuɗi, yana neman ilimi, an mace da kasu, yana ibada, yukhaliduna nasa, yana hidima da mutane. Fa idza ata alaihim 40, da ya kai dan shekara 40 ita zalan nas, sai ya daina hulɗa da mutane, washtagalu bil akhirah, sai kama neman lahira. Da ya kai dan shekara 40 to don ya san an fara salma da duniya kenan. To mu ko yanzu ko da 35 kake kamar ni misali, ba zai ce ko da 35 kake sai ka gani aka yanzu ka zo an fice na karatu. Alhali su mutum da aka shekara 40 kawai sai ya fara tana kayansa, shirin lahira ne. Mu ko yanzu dan gafala, wani ma sai ya kai dan shekara 80 sannan sai ce a rusa gidan shi a sake sabon gini. Ya gano wani gida a Dubai, saboda a rusa a yi sabon gini na shekara 80, sai kuma ya aure yan shekara 17. Wai yanzu za fara jin daɗin duniyar, ai wanda gafala ta kai gafala. Wanda hadisi ya tabbata Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud da Ibn Majah da Tirmizi, hadisi Imam Albani ya hassana shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amaru ummati ma baina 60 ila 70, akasarin al'ummata tsakanin shekara 60 da 70 za su yi a duniya. Wa qalilun minhum man yajuzu zalik, kadan ne wanda zai tsallake nan. Akasarin al'ummata majority ɗinsu daga 60 ne zuwa 70. In ka kai 60 ka gota to da na murna, ka kai 70 kila za ka kabo ka. An mace da karatu ko mun ka kai 70 nan, amma manzo Allah ce kaɗan ne masu wucewa. Haka ne ko ba ka nan ne ba? Haka ne. Daga jihar mutum ya mata yana 53, 55, 60, 63, in ma aka 65 ce ai dattijo ne, tsoho ne, ai ya kwana biyu. 65 shekarar da su malai za su ritaya kenan.
A aikin tica kan zai an hango an gano shi tica shine wahalalle, ko gane ba? To za ka mai shekara 5 na ritaya. Eh, ai ba shekara ta ritaya ba, eh, shekara ta take ritaya. To shi tica an gano cewa dai gara a ƙara casa shi dai tukun. Eh, a ƙara casa shi, Allah bashin za shi ofis ma sai ya mutu a hanya, kowa ya huta da shi. A ƙara mai shekara 5, 65. Allah ka saba dace. Sai Allah ce awalam nu'ammirkum ma tadhakkaru fi man tadhakkar wa ja'akum nadhir. Kuma shin ba mai gargaɗi ya zo muku ba? Ma na baka da hujja, tunda dai haka balaga kana duniya, to an gama da kai. Mai gargaɗi ya zo ko bai zo ba? Wa mai gargaɗin nan? Na kai kana kallo kamar sai mai gargaɗin mu kai waye? Sallallahu alaihi wasallam ya ce manzon Allah ne. Eh, wasu ba sun ce Qur'ani ne. An suka ce Qur'ani shine nazar da mai gargaɗin. Dan Allah ya kira Qur'ani da sunan mai gargaɗi wurare da dama. Qur'ani ba na guda ma muji, Qur'ani na da yawa ai, inda ya ce Qur'ani mai gargaɗi. A'a, kada sun ba alƙali da ba alƙali da ba kai loya ne ai, shi wannan alƙali ne. Ka zama alƙali na gaba da loya.
هذا نذير من نذر الأولى.
To kaji ko? Hadha nadhirun min nuzur me min nuzur ula, suratul najmi. To kuma ba haka ba ne ba alƙali. Wannan ai ba maganar Qur'ani ne yake ba. Yawa. Afaka Allah. إن هذا القرآن يهدي للتي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. سورة إسرائيل. Ce wannan Qur'ani na shiryawa ga tafarki madaidaici kuma yana bishara. Ka Qur'ani mai bishara ne yake ko? Yana bishara ga mu'minai masu aikata kyawun ayyuka cewa suna da lada mai girma. To bishara kada yake a wa annal ladhina la yu'minuna bil akhirati atanna lahum azaban alima. Kuma yana gargaɗi, Qur'ani na gargaɗi cewa da wasu imani da lahira ba, mun tanar da musu azaba mai menene, mai radadi. Ya Qur'ani a nan wurin mai gargaɗi ne kuma mai bishara ne. An ga karatun? Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Sai ce me? Liyundira ba'asan shadidan min ladunhu. Shi Qur'ani an saukar da shi ne liyundira, domin ya gargaɗi, ba'asan shadidan, cewa akwai azaba matsanancin daga Allah subhanahu wataala. Kaga nan ma Qur'ani mai gargaɗi ne. Suratul Ahqaf, wa min qabli kitabu Musa imaman wa hadha min musaddiqul lisanan arabiyyan me liyunzira alladhina zalamu. Kaji ko? Qur'anin dan ya gargaɗi ga azzalimai. Kaga Qur'ani mai gargaɗi ne kenan. Waja'akum nadhir a nan zai ɗauki ma'anar Qur'ani, kuma har ila yau zai ɗauki ma'anar manzon Allah. Da ayar malam, hadha nadhirun min an-nuzur al-ula. Wannan Muhammadin mai gargaɗi ne shi masu gargaɗin farko. Kashi ma nazir ne. Suratul Ra'd, innama anta munzir wa likulli qaum had. Kai mai gargaɗi ne ya Rasulullah. Kowace al'umma na da mai shirya da ita. Ka a wannan sura mana karanta, wa in min ummatin illa khala fiha an-nadhir. Ashe wa ja'akum nadhir, Qur'ani ya zo nazir ne, manzon Allah ya zo nazir ne. Kai mutuwa ma da ake yau da kullun nazir ce. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fadhuqu, kuɗin ne azaba, fama lizalimina min nasir. Azzalimai ba su da mai taimakon su. Allah kare mu da kariyarsa. To da Allah ya ce ‘yan wuta ko da za su dawo duniya ba za su yi daidai ba, to ya aka yi aka san haka? Sai ce ifin shi inna Allah alimul ghaibi samawati wal ard. Ai Allah ya san abin da ya boyu a sama da a ƙasa. So ko da za a dawo duniya ya san me za su yi. An gane karatu? Kuma Allah ya san abin da ya dace da kowa, shi yasa ya halicci wa'ansu mutane don wuta. Wala qad zarana li jahannama menene? Lahum walahum adhanun saka ya bal hum adal. Allah ce mun halicci jahannama, mun halicci an su da cin aljanu da mutane kawai da wutar jahannama. Shi yasa duk yadda aka yi da shi ba zai bi ba.
Ka ja aya, ka ja aya, ka ja hadisi, ce Allahu akbar. Allah ji kamar Abu Gumi. Allah ya yi dage bai da bai wannan kamar ta izgilanci ce. Wai Allah ji kamar, wato wai abin da ke cewa sannan sarkin karatu Malam Abubakar Gumi ma ya wuce balle kai. To dan wuta ne ba yadda zaka yi da shi, ba yadda ka iya da shi. Shi za ta ce inna Allah alimu ghaibi samawati wal ard innahu alimun bi dhati sudur. Ba abin da ya boyo a sama ko a ƙasa kadai ba, abin da ke cikin zukata ma Allah ya san shi. Na'am, abin da ke cikin zuciyar mata kai yanzu ka san shi? Na'am, Abdul Samad, ka san abin da ke cikin zuciyar mata ka? Yo kana mata ne? Ka ga da cewa da wani cewa ya bai bar mata ba.
Yana da rabi.
Sai ka ce malam man mata, amma ka ji da wani a
An samu rana.
A an sami rana? To shine ne.
Yana da rabi.
Yana rabin mata? Ana rabin mata ne? Wala kad khalaqna al-insana wa na'lamu ma menene wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Mu muka halicci dan mutum, hatta abin da yake menene yake a'a ba riya ba, yake sakawa bai gama saka ba tukun, shine to wasu su bai riga ya tabbata yana ta saka shine tukun to ko ai kaza, to mun bi shi sanin wannan.
Allah.
Ka ji ma abin da zuciya ka kai ma ka gama menene yake hukunci akan shi ba, kana nan dai kana ta sassaka to ko ya to ya ce mun bi shi sanin shi. Don wa nahnu aqrabu ilayhi, mun fi shi kusa da shi fiye da ainihin jijiyar wuyarsa. Allah ya sa cika da kyau da imani. Saka ya.
هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا. أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
Allah ya ce huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ard, shine wanda ya sanya ku masu maye makofin juna a bayan ƙasa. Faman kafara fa alayhi kufruhu, duk wanda ya kafirce to azabar kafirci za ta fada kansa ne. Wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqta. Kafircin kafirai ba zai ƙara musu komai wajen Allah ba face hushi. Wala yazidul kafirina kufruhum illa khasara. Kafircin kafirai ba zai ƙara su da komai face hasara. Allah karɓi da karinsa. Yace wallazi ja'alakum khala'ifa fil ard, shi ya sanya ku masu maye gurbin juna a bayan ƙasa. Ma'ana waɗannan su tafi, waɗannan sai su zo, waɗannan su tafi, waɗannan su zo, har wa'ansu su zo daga kansu kuma an ƙare. Shi ne ma'ana khala'if kenan.
Na'am.
Misali, mutanen da ke hunto shekara 200 da suka wuce su ne a yau? Na'am?
Ba su bane.
Akwai mutum ɗaya cikinsu da kake nuna mashi yau? Kaga su sun tafi, mu mun maye gurbinsu. To idan duniya bata tashi ba nan da shekara 100, in bata tashi ba, to in ka zo ba za ka samu Malam Isa ba.
Da wuya dai.
Me ya magana da wuya? Ai ba wani magana da wuya. Kai da ba za a same ka ba, ni ma ba za a same ni ba. Me ka magana da wuya? Shekara 100 da kana me? Me za ka yi?
A lokacin kusan dukkanmu da muke nan yanzu an tafiyar da mu, wasu mai gurin mu in ba alƙiyama kafin lokacin ba. Ina cikin ba yana kiyama ba ne ba, domin alamomin kan suna ta bayyana, suna ta bayyana. Allah kada san kowane lokaci ya rage, Allah kada sani. Amma dai kan an gama hawa, gangara ake. To ma'ana khalaif kenan fil ard, waɗannan su tafi a sanya waɗannan, a sanya waɗannan. Shi yasa wani da ya zo cewa sayyidina Abubakar, ya khalifatallah, ya ce a lastu bi khalifatallah walakin ni khalifata rasulillah. Ce ya khalifan Allah, ce a ba khalifan Allah wani, ni khalifan manzan Allah ne. Me yasa sayyidina Abubakar ya ƙi amsa cewa shi khalifan Allah ne? Gashi ma Allah ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard, ko ba faɗi ba a suratu Yasin ko? Na'am, a sad ce? To sha rage Yasin ce ai a suratu Sad ce ya dawo dumu muka san ya kama ne khalifa ban kasa. Shi masa na magana ce mai khalifa Allah, ya ce a dan me yasa shi annabi Dawud wa ya ce mai khalifan Allah ban kasa?
Allah da kansa.
To shi abaka wa ya ce mai haka? Kaga shi Allah bai ce mai haka nan ba. Saraka ya ce ni khalifa wannan Allah ne. An gane karatu? Ja'alakum khala'ifa fil ard. In kana son ka gane fasara sosai sai ka je suratul Yunus. Thumma ja'alnahum khala'ifa min ba'dihim linanzura menene kayfa ta'malun. Bayan da ya magana halakar da wanda suka gabata, sai ce thumma ja'alnakum khala'ifa fil ard min ba'dihim, sai muka sanya ku masu maye gurbi a bayan kasa ba an tabi da wadancan. Dan me? Linanzura kayfa ta'malun, muga kuma ya za ku yi. Ma'ana muna kawo mu yanzu ɗin nan, an kawo mu ne da ga ya za mu yi, ko muna yi ko kuma ana gani. Sai dai da me ya rage kowa, kowa ya san yana yin abin da ake so ne ko kuma abin da ake so yake yi ba, kowa sani, kowa ya san wannan ruwa. Allah ya sauwaƙe. Sai Allah ya ce fa man kafara fa alayhi kufruhu. To mun kawo ka bayan ƙasar, muka baka dama, aka baka lafiya, aka baka hankali, ila aka baka kuɗi, ko ma akar makan lahu ne, ko ma yalla ɓoye ne, ko ma his excellency ne, ko ma waye waye wani rabin ne, ko ma waye ma dai. Ana Nana kallon da kake yi. Wa man kafara fa alayhi kufru, in ka bijire wa Allah, azaba bijirewa kanka za ta kare, ba za ta rage Allah da komai ba, kuma ba za a wani azabar abin da kai ba. A'a, wala tazuru waziratun, kafirci kanka zai fada. An gane karatu? Dan me wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim
illa maqata.
Kafirai kafircin su ba zai kare su da komai da Allah ba face fushin Allah. Ma'ana yadda za ka abin da ke nufi a nan sosai, da kafiri ya mutu nan da shekara 2 yana kafiri, an gane? To gara fa ya mutu bana. Eh? Yanzu ba muna 2020 ba? To da bashi sai 2020 ya mutu, gara ya mutu 2020. Da bashi kai 2022 kafin ya mutu, gara ya mutu bana. Dan menene? Shekara 2 zai kara kan kafirci, kara me zai yi? Karar samun hushin Allah ne. Sabanin shi mumini, shi mumini ko da shekara ɗaya ka kara mai, ƙara bin Allah ne da ƙara samun soyayyan Allah. The difference is clear. Shine wala yazil kafirina kufruhum inda rabbihim la makta. Kafircin kafirai bai ƙara musu komai wajen Allah face menene? Hushin Allah. Wala yazidul kafirina kufruhum illa khasara. Kafircin kafirai bai ƙara musu komai sai tabewa da asara. Allah kare mu da kariyarsa. To bari tambaye ku, ka duba aya sosai. Da ya ce wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqtan wa khasara, karatun yayi ko bai ba? Na'am, Hamza yayi? Da ya ce wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqtan wa khasara, karatun yayi ai. To sai bai faɗi haka ba, sai ce wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqta wala yazidul kafirina kufruhum illa khasara. Sai maimaita tarkibin. Kun gane abin da ke nufi yanzu? To wace hikima ke ciki? Hikima shine so yake gane cewa kowanne cikin guda biyun ya isa bala'in da zai sa guji kafirci. An gane karatu?
No.
Makta, hushin Allah. Duk abin da zai jawo hushin Allah ya kamata guje shi ko bai kamata guje shi ba?
Ya kamata.
Hasara ko malama shi bai san hasara ko yana so akwai mai san hasara ne? To hasara ta isa ta sa mutum ya guji kafirci ko ba ta isa ba? To amma shi kafiri da motarsa sai ya hada duka guda biyu ma duk ya ɗauka zai amsa ba komai. Maktan zai samu hushin Allah, kuma kafircinsa zai sa ya samu hasara. Allah ya kare mu da kariyarsa. Sai Allah ya ce kulka ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ara'aytum shuraka'akum alladhina tad'una min dunillah? Ku bani labari, me za ku ce dangane da abokan tarayyarku wanda kuke kira ku ba bayan Allah? Aruni ma za khalaqu min al-ard, ku nuna mani me suka halitta bayan ƙasa. Am lahum shirkun fi samawat, ko suna da tarayya ne a cikin sammai? Am atainahum kitaban, ko mun ba su wani littafi ne, fahum ala bayyinatin minhu, suke bisa hujja bayyanan na cikin wannan littafin. Allah ce bal a in yu'idu zalimuna ba'duhum ba'dan illa ghurura. Azzalimai dai sashen su suna wa sashi alkawari ne na bata da rudi. Allah kare mu da kariyarsa. Yace qul ya rasulullah, ce musu ara'aytum, me za ku ce ne? Ku bani bayani, ku nuna mani shuraka'akum, abokan tarayyarku. Ya ce shuraka'akum, abokan tarayyarku, tunda ba shi ne ya ce abokan tarayyar shi ba ne wa su suka nada mai su, suka ce abokan tarayya Allah ne. Kuma kana mani ba, afara'aytumul lata wa manata alakum adh-dhakaru, saka ya
تلك إذا قسمة إن هي إلا
saka ya kuma asma'u sammaytum wa antum wa aba'ukum ma anzala Allah bi min sultan. Ce sunaye da kuka sa su da ku da kakanninku, Allah bai taba saukar da hujja kan wannan ba. Sai ce shuraka akum, ababan da kuke hada Allah da su kuna ce abokan tarayyar Allah ne, to a kawo mun su, a nuna mun su miji. Aruni ma za khalaqu min al-ard, a nuna mun suka halitta bayan kasa, yasa suka cancanci zumunto Allah, yasa suka cancanci hada su da Allah. Sun halicci ruwa ne? Na'am. Sun halicci duwatsu ne? Sun halicci mutane ne? Kai ba ma nan ba. Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladhina tad'una min menene lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la wa in yaslubuhum dhubabu shay'an da'ufa at-talibu damme wa ma qadarullah haqqa qadari.
دون الله لا يستنقذوه منه. الله هو قوي.
Yace ya ku mutane, ku zan buga misali. Allahu akbar. Allah zai buga misali sai da kira duk mutane su ce ya ku mutane zan buga misali, fastami'u la, kowa ya saurara. Mai tafiya ya tsaya, wanda ke tsaye ya zauna, wanda ke kwance ya tashi. Allah zai buga misali, walillahi mafalul a'la. Sai innal ladhina tad'una min dunillahi la yakhluqu dhubaban, wanda kuke bauta da ba Allah ba, gaba ɗayan ka hada su, ba mutum da su ba, dukkan su ka hada su baki ɗaya, ba su ya halitta ko da ƙwaye ƙoda ne guda ɗaya. Wa in yaslubuhum dhubaba shay'an la yastanqidhuhu minhu. Da sun aje wani abu sai a samu kadaje sun sauka sun ɗiba, kai kuma kuda guda ɗaya ne ya sauka ya ɗiba, ba su yi kwata a hannunsa. Ba su yi kwata, sai dai su buge, kuma sun buge sun ji haushi. To an ji haushi mana, kai dai abin da ya ɗiba ba kamar ya doshi ba, kuma ka buge, to sai me? Ba mu karatu? Wala wai ta maula, ko da za su tarayya ba su yi wannan. Kenan da ufa talibu wal matlub, da wanda ake bauta da wanda ke bauta duk sun yi rauni, sun rauni a hankalce. Shi za ce aruni ma za khalaqu min al-ard, a nuna ma abin da suka halitta bayan kasa. An fashe na karatu? Am lahum menene shirkun fi samawat, ko akwai inda suke tarayya da Allah ne a sama. Ila wani cikin su ya halicci taurari kamar guda biyu haka nan, Allah sai halicci sauran. A wani cikin samman guda bakwai su sun halicci guda ɗaya, ko rana ko wata ko iska ko mala'iku ko aljanu, wani suka halitta ciki? Ba su da halitta bayan kasa, ba su da shi a sama. To ba ma wannan ba. Am lahum fi shirkun fi samawat am atainahum kitaban fahum ala menene bayyinatin minhu.
بينة منه.
Bayyinat jamuta bayyina. Wannan ita ce kira mafi yawan malaman kira bayyinat. Bayyina kira'ar Ibn Kathir da Abu Amru da Hamza da kuma ainihin Hafs, su ne bayyina. Ko mun ba su littafi ne ala bayyinatin minhu, Wanda suke da hujja cikin littafin cewa yana halatta a haɗa Allah da wani? Akwai wannan littafin? Amma atainahum kitaban min qablihi fahum bihi mustamsikun bal qalu inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun. Inji wace sura ce ma? Na'am, Zukhruf. Haka ne ko? Abdullahi, Zukhruf ce? Na'am, daidai ina cikin shafin a Zukhruf, daga sama ko tsakiya ko ƙasa? Na'am, can ƙasa. Daga nan akwai sauran karatu ko sai da buɗe shafi? Oho, to can da akwai ne su suka ko naka kamar kuma naka Qur'ani. Allah ce ko kuma ba su littafi ne gabanin Qur'ani suke riƙe da shi? A'a, sun dai ce mun samu iyayenmu ne akan wani addini, mu kuma muna bin iyayenmu. Hujja su kenan, babu hujja. Allah kare mu da kariyarsa. Sai Allah ya ce to bal, bari wannan zance, in ya'idu zalimuna ba'dhum ba'da illa gurura. Azzalimai kawai suna wa junansu alkawarin rudi ne kawai. A ce a'a, ai da yake kaga shi Allah, kaga misali yanzu kamar shugaban kasa, ai kaga ba za ka iya ganin shi ba sai kaga minista ko kaga protocol ko waye waye. To kaga su ma nan ai ba cewa aka su ma Allah ba ne ba, a'a, su na kusa da Allah ne. Eh, za su ma wasu ai Allah ce ittaqullaha wabtagu ilayhi wasila. Haka ne cewa sai kawo ma aya wai Allah ce ji tsoron Allah amma ka nemi tsani zuwa ga Allah. To tsanin kaga da khatimul awliya, khatimul awliya ko eh, to kaga su ne tsani zuwa ga Allah. To bari tambaye ku, shi khatimul awliya ɗin nan wai, na'am?
Na'am.
Sai zamani da manzon Allah ba zai ba ko? Sai da sahabbai? Sai da tabi'ai? Atba'u tabi'ina fa? Kai har shekara 1000 ban hijira ba a shi ba. Kun gane karatun? Duka dudu ma da mutum yanzu bai shekara 100 ba. Shi khatimul awliya. To da aka ce shine in aka riƙe shi za a samu yadda Allah. To wanda suka zo kafin shi a haife shi su ma suka riƙe. Kun gane karatun nan kuwa?
Na'am.
Bayan mutane suka zo shekara 1000 ba duka samu musulunci. To wanne wali suka riƙe ciki? Na'am? To ba za su samu aljanna ba? Ko da sa za a samu ko? To ni me zai sa a ce tunda da wannan ba su riƙe shi ba sun samu aljanna, to ni me zai sa a ce man ni sai na riƙe sun samu aljanna? In ban da ni kawai ɗaya renin wayo da haƙori na 30 da nawa ne? 30 da gere kai.
Na?
Eh, 30 da gere su.
Ban taɓa ƙirga ba.
Ya ce bai taɓa ƙirgawa ba, kuma ya yi boko fa. Amma ya san shi hakoran akwai molars, akwai premolars, akwai incisors. Ko babu? Kuma ka ce maka ƙirga ba? Amma ce na karatu? To wai da wannan hakoran naka malam, wai kuma wani sai zai ma wai sai ka riƙe wani kuma shi kenan sannan za samu aljanna. Haka magana banza ce. In ya'idu zalimuna ba'dhum ba'da illa ghurura. Sai Allah ya ce to zaka ji saki kowa kama Allah. Don me? Inna Allah yumsiku samawati wal ardi. Haji dalili kenan. Allah shine ya riƙe sammai da kasai, an ta zula ya hana su fadowa su gushe daga inda suke. To ya kai ne? Ay Allah ya lau. To ai surutun ya dame mu da shi sai. Inna Allah yumsiku samawati wal ardi an tazula. Allah shi ke riƙe da sammai da kasai ya hana su gushewa da faɗuwa. Wal in zalata, da za su subulo.
Subhanallah.
Allah kada mu kada sa. In amsakahuma min ahadin min ba'di, ba fa wani wanda fa zai iya riƙe su kuma bayan Allah. Innahu kana haliman gafura. Shi dai Allah mai haƙuri ne ko mai gafara ne. Jama'a da ya ce Allah ke riƙe da sama da ƙasa, kan baka ɗauka a riƙe wurin na hannunka ne wannan. Sai ya riƙe nan, sai ya riƙe nan daga sa faɗi. Ina, ina. Ai tun farkon halitta su ba riƙe su yi da hannu bai. Ko suke su yi da hannu. Faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'iin. Cewa ku zamanto yadda nake so, suka ce mun zamanto. Ku tsaya nan, suka ce mun tsaya.
Kuma suna tsaye har gobe. Na kada ka doka ta ya riƙe ne haka nan, ayo riƙe akan me? Ai inna ma qawluna li shay'in idza arnahu an naqula lahu kun fayakun. Cewa ya san su tsaya suka za kuma kasan su zauna inda suke suka zauna. Shine yumsiku samawati wal ardi an tazula, ya riƙe su ya hana su fadowa. Suratul Hajj na cewa wa yumsiku samaa an taqa ala al-ardi illa bi izni. Sai ce ya la ra'ufur rahim.
Allah bin nasi
Yace sammai suna riƙe ne ba su faɗo kan ƙasa ba da izininsa. Da za a ce sama ta farko ta faɗo, ina za ka? Na? Ba wanda zai gudu cikin ku? Kuɗin jira ba mana. Sama ta tawo sai ka gudu, ka to ka je. Ka je ina? Yasa da cin mata ke cewa duk wanda ke son ya sabi Allah kuma ya sha lallas ba matsala, to ga shawara, in ji daga cikin mata, ya samu ƙasa inda ba ta Allah ba cewa, an gane, kuma saman wani ma ba ta Allah ba cewa, to je sabi Allah can. Ko ba gane karatun ba? Ka je ƙasa da ba ta Allah ba, ina take? Ka je inda babu saman Allah, akwai ta ne? A da kuma an gama. Wal in zalata, da kasamai da kasai za su rubta, Allah kare mu da kariyarsa. In amsakahuma min ahadin min ba'di, babu wani bayan Allah da zai iya riƙe su, babu shi. To kuma gashi muna ta saba masa kuma bai ce su faɗo din ba, muna ta saba masa bai ce kuma su rubuta ba su kasan. To dan me aka haka? Yace dalili shine innahu kana haliman ghafur. Ai mai haƙuri ne. Eh, mai haƙuri ne. Yau da mai gida zai ba da umarni ka kibi, za ku kwana laya? Na?
Na.
Dan me? Shi mutum ne. Shi mutum ne. Amma shi Allah Allah ne. Haliman mai haƙuri ne, gafura kuma mai gafara ne. Inda za a yanzu a ce za a yi taro, a yi taro duk duniya a bijire wa Allah wata biyu, a daina sallah, a daina azumi, kowa ta iskanci wata biyu. Duk a yi taro a bijire ɗin duniya, kowa ce ya yadda a yi wata biyu ana ta iskancin. Wallahi Allah da ke haliman ne, kuma sai ya shure ta kallon ku. Kuma ba wata biyu ko ce Allah mun tuba ka yaye mana, kuma sai ce na yafe.
Allah.
Ka kai mata ka ta ma haka, ta ce za ta yi wata biyu za ta bijire ma, ya za ka kwashe? Za ka yi haƙuri? Mata ba fa kai ka da shaka ba, mata ka cewa ta ce to mai gida eh na ga na shawara da iyaye da iyaye da za a wata biyu ba biyayya gare ka, za ka yadda? Ba za ka ɗauki mataki ba? Ta mashi Allah haliman gafura, mai haƙuri ne kuma mai gafara ne. Allah ya gafarta mana. Za mu za ka da insha Allah ta'ala mun cimma lokacinmu, idan Allah ya kai mu da yadda Allah kuma sai mu ci gaba.